Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau haka kuma muna Juma'a ta nawa? 11 ko? Juma'a ta 11 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 24 yau 10 ko? To, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah shi ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafin mai albarka. Dai ba manta ba, mun tsaya a hadisin wani mutum da ake kira Kirkira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai cewa wanda ke son ya kalli dan wuta ya dibi wannan mutum. Ko da suka duba kuma suka samu yayi satar abin da zai kai shi a cikin wuta. Yau za mu tashi a hadisi mai bi masa, hadisin Abi Bakra, wata hadisi na 213 a cikin wannan littafi a babun raddul mazalim ta ne tahrimu zulm wa raddu wal amr bi raddil mazalim. Wa Abi Bakra Nufay bin al-Haris radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Abi Bakra sunansa Nufay bin al-Haris radiyallahu anhu. قال إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Abi Bakra ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika lokaci zamani ya juya, ya sauya, ya koma kamar yanayinsa lokacin da Allah ya halitta sama, sammai da kuma ƙasa. Wato zamani abin da ake nufi da shi shekara. As-sanatu 12 shahara. Shekara dai wata 12 su ake kira shekara. Yau shekara ta dawo daidai kamar yadda Allah ya halitta ta a farkon halitta, ba kamar yadda mutanen jahiliya suke musanyar wannan watan zuwa wancan watan domin su samu damar yin yaƙi ko kuma su fasa yin yaƙi. Mun gane ko? Minha arba'atun hurum. Daga cikin 12 nan na shekara akwai wata guda huɗu, wannan wata hurum ne, wato watanni ne masu alfarma, wato ba a yaƙi cikinsu waɗannan watanni guda huɗu, ko yaƙi komi ba yi, duk abin da ake yi ana dakatar da shi a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Salasun mutawaliyat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda uku jere suke da juna. Guda ukun su ne Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram. Kaga haka suke jere da juna ko? Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram. Wa Rajab Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban. Da Rajab na Mudar, wato wanda yake tsakanin Jumada Asani da Sha'ban. In kace misali Jumada Lula muke ciki ko? Sai Jumada Sani ko? To sai mi? Sai Rajab, daga Rajab sai mi? To kaga Rajab nan da yake tsakanin Jumada Sani da Sha'ban. To wannan Rajab shi da yake a waje. Wannan watan na dukan su watan na alfarma ne, ba a yaƙi ba a komai. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayra mu'jizillah. Ku yi ta yawo wata huɗu a cikin ƙasa, ba kashe-kashe, ba yaƙi, ba komai, zaman lafiya ake. Mun gane wannan watanni ne masu alfarma. Yana daga cikin kurakuran ƙungiyoyin addini, musamman Boko Haram da suke riya cewa jihadi suke, kowane wata kashe-kashe suke, kowane wata, babu watan da har wata mai alfarma kashe-kashe ake yi. Mun gane wannan duk bai da kyau. Ayyu shahar haza? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wanne wata ne wannan muke ciki? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzonsa su ne mafi sani. Allah ne ya sani, annabi ne ya sani.
Fasakat, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi. Ha muka yi zato annabi sallallahu alaihi wasallama zai ambaci wannan watan da wani suna ba sunan shi ba. Qala alaysa zalhijja? Annabi ya ce ashe ba watan zalhijja ba ne wannan? Qulna bala. Sai muka ce ƙwarai kuwa shine. Saboda abin da yasa suka dakata ba su ce kun yi ba, sun yi zaton ko wahayi ya zo an canza wasu abubuwa. Sosai suka bar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya tabbata haka suka ce tabbas shine. Fa ayyu baladin haza? Sai ce to wanne gari ne muke ciki yanzu? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Maimakon su ce Mina ko Makka, sai suka ce Allah da manzo su ne mafi sani. Ba mu sani ba mu, Allah ne da manzo su ne mafi sani. Fasakat, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi. An muka yi zato annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi mai wani suna ba sunansa ba. Qala alaysa albalda? Sai ya ce ashe ba balda bace, ba gari bace, ba Makka bace, baldatul lati haramaha, ba ita ce ba wannan? Suka ce bala, ita ce. Qala fa ayyu yawmin haza? Yace to wannan wace yini ce wannan? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzo su ne mafi sani. Fa sakata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru hatta zunanna annahu sayusammihi bi ghairi ismi. A muka yi zato annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi mishi wani suna ba sunansa ba, haka muka yi zato. Mun gane? Qala alaysa yawman nahar? Sai ya ce ashe ba yawmun nahar ba ne, ashe ba ranar idi ba ne, ranar soke soke, ranar hadaya fidiya. Mun gane? Kulna bala, sai muka ce shine ya rasulullah. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Annabi ya ce to ku saurara ku ji daga gare ni, ku sani jininku da dukiyarku da mutuncinku duka a junanku haramun ne. Kowa kada ya taba jinin wani, kowa kada ya taba dukiyar wani, kowa kada ya taba mutuncin wani, an hana. Ka hurmati yawmikum haza, kamar haramcin yinin nan naku na yau. Fi baladikum haza, wani ne kenan? Yawmun nahar kenan, ko ba haka ba? Shi yawmun nahar a cikin wani wata yake? Yawwa, Zulhijja. Shi kuma Zulhijja yana cikin watanni masu alfarma ko min arba'atin hor. To kaga yini ne haramtaccen yini, shi wannan yini ne haramtacce saboda yana cikin wata mai alfarma. Ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza, kamar haramcin yinin naku na yau a wannan garin naku na yau, a wannan watan naku, kuma a wannan watan naku na yau. Wa satalqawna rabbakum fayas'alukum an a'malikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tabbas hakika ya ku jama'a, ya ku al'ummata, za ku haɗu da Ubangijinku, kuma Ubangijinku zai tambaye ku daga ayyukanku kawai, ba zai tambaye ku ayyukan wani ba. Ubangiji zai tambaye ka ayyukanka ne, sai fa wanda ka zama sanadiyar ɓatarsa. Mun gane? Amma in ba haka ba to aikin kowa ba za a tambaye ka ba, sai wanda ka batar ko wanda wajibi ne ka gane ka koyar da shi addini, ka koyar da shi abin da Allah ya wajauta masa, kamar zaman ka mahaifi, ko ba haka ba, ko malami, kada ka koyi ilimi, ka faɗi gaskiya. In ba haka ba za a tambayi wani ba. Mun gane? Kowa za a tambaye shi daga aikinsa kawai, shi cilonsa, amma ba za a tambaye shi aikin wani ba. Amma an kaɓar da wani, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm. To kaga za su ɗauki zunubin wanda ka batar, wannan kayan nauyi za su dawo gare ka. Haka wanda ya kamata ka karantar da shi, ka sanar da shi, kake karantarwa, kake sanarwa, shi ma kayan nauyi yana a kanka, kamar iyalinka da duk wanda ya wajaba ka bashi addini. Ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tarji'u ba'di kuffara. Annabi yawa sahabbai da duk wanda suke present a wannan hudubar tashi a ranar idin nan, yayi musu warning, ya ce kada ku zamo kafirai bayana, sallallahu alaihi wasallam. Ya daribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku yana dukan sashi, yana bugun sashi.
Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada. Mun gane wannan ko? Fa iza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab. To ko kuma ku dawo irin yadda kafirai suke ake bugun su, kuma kuna bugun junan ku. Annabi ya musu kashe ni. Ala li yuballighi shahidu minkum al-ghaib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, duk wanda ya ji kuma ya iyar zuwa ga wanda bai ji ba, duk wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Wannan shine kaida, wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba, wanda ya koya ya koyar da wanda bai koya ba, wanda yake da Hausa ya koyar da wanda baya da wannan Hausa. Mun gane ko? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Fala'alla ba'dakum fala'alla ba'd man yablughu yakuna aw lahu min ba'di man sami'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yiwu wani wanda labarin ya isa zuwa gare shi ya kasance ya fi haddace labarin bisa ga wani wanda aka yi a gabansa. Ta yi ka isar da abun zuwa ga wani ya fi ka fahimtar abin, kuma ana yi so da kake koyar da mutum kuma ya fi ka fahimta, yana faruwa ta haka. Sun makala sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala hal ballagt. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko na iyar, ku saurara, ko na iyar, na iyar da sako, na idar da sako. Kunna na'am, muka ce ƙwarai ya Rasulullahi, ka idar da sako. Qala Allahumma shahad, sai ce ya Allah ka shaida na iyar da sako. Wannan shine warning wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawa sahabbai da duk wanda suke a nan wurin huɗu ba, ya ce kada ku dawo bayan na kafirai, sashin ku yana dukar sashi. Kuma manyan sahabbai sun riƙe wannan har suka mutu, ba wanda ya doki sashen su da sashen su, sai dai wasu jifatul a'raf, ƙauyawa ɗan ƙauye wanda sun saba ne sallallahu alaihi wasallam yawa gare su, wanda suka ta dukan kansu da kansu akan wani abubuwa, akan wani dalili ko wasu dalilai haka, kamar yadda Ibn Hajar ya yi bayani, ya ce amma shahararrun sahabbai ba wanda ya shiga wannan sabga sai yan kaɗan daga cikin jufatul arab. Mun gane. Wani Abi Umama ya sayyid Salabati al-Harisi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisi daga Abu Umama. Abu Umama mai sunansa? Iyas bin Salab al-Harisi shine sunansa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqta'a haqqan ri'in muslim bi yamini, ya ce duk mutumin da ya yanka ya ɗiba haƙƙin wani musulmi, ko da ta hanyar rantsuwa ne, misali a kotu aka bashi rantsuwa ba haƙƙinsa ba ne, ya rance da billahi lazi nauni aka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad awjaba Allahu lahu nar, hakika Allah ya wajabta masa wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma ya haramta masa aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi shine muka yi hutuba da shi ɗazu a hutubar mu ta jima'a, har muka yi bayanin cewa masu cin hilaye sun shiga uku, masu ɗiba mata kan koda ta ƙane sun shiga uku. To bale wanda yake sayar da filayen mutane ba sa nan, ko kawai sun ajiye a wani lokaci saboda wani dalili ko wasu dalilai, ila baya da ƙarfin aiki, ila ya saye domin wata buƙata ta gaba kada ya kashe kuɗi, ila ya saye domin yawa 'ya'yansa aure ya ajiye, ila na marayu ne aka sai aka ajiye musu har su girma a ba su, kawai sai je ya saida, ya shiga uku. Dan wuta ne, wuta wajibi ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an haramta mishi aljanna a bisa dalilin wannan aiki na sayar da hilayen mutane, hada-hadar rikita-rikitar sayar da hilaye da cin hilaye, ta haramta mai aljanna kuma ta wajabta mishi wuta. Saboda haka mu nisanci.
Ina rantsuwa da Allah da ba a rantsuwa da wani sai shi, shi ma ya maimaita haka. A haƙƙin nan da nake da'awarsa, wanda suka kawo shaida, suka kasa kawo shaida, ko kuma suka bar min in rance, na rance da abin da ke kashe ni. Ya maimaita rantsuwa har sau uku cewa naune ba nasu ba ne. In kuma na yi ƙarya don in zalunce su ko don in ci haƙƙinsu, to jaza'in Allah da musibar Allah da bala'in Allah wanda yake fitowa da sama ko da ƙasa ko da gabas ko da yamma ya far mini, wai ya far masa misali, sai mu ce ya far masa, sai ya ce ya far masa, to sai a kotu sai a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shikenan sai mu ce mun yi hukunci da cewa me wuri ya tabbata gare shi a bisa rantsuwar da yi. Babu ruwanmu, muna aiki da zahiri ya rance. To amma wannan in ba a san mara shi gaskiya ba ne, in mun san mara shi gaskiya ne muka taimaka masa, to mu kan muna da namu kaso na zunubi. Mun san ƙarya yake, azzalumi ne, yana shari'o'in ƙarya, kuma akwai mutanen da suke haka, shari'o'i ne na ƙarya na zalunci. So kuma in aka ba mutum rantsuwan nan, in dai an bashi ta tsakani da Allah, kuma a mu ƙara mu bashi Ƙur'ani mu ce ya rataya, kuma ya rataya Ƙur'ani. To ina ga maka in ya zalunci da wuya ta bashi bashi, saboda yamin ce, rantsuwa ce ta fajirci, ta da'u diyar bilaqa, ita kuma tana roshe gidaje, tana roshe gida, tana roshe rayuwar mai ita. Kaga duk wanda ya rantsuwa, ka dibiya ne jin dai ta far mishi, ka dibiya ne shi, wani ma kashe shi take, ba ta bashi lamu, wani kuma ta gigita shi, ta haukata shi saboda ɗaya ƙarya. A wanda zai sai da ya ce ya kuɗin ko ya bar ma yara su yi bushasha bayan rayuwarsa, amma kuma sai ya gita rayuwarsa. To mun dai ji matsayin wannan, an haramta wa mai yin wannan aiki, ko a kotu aka je da shi ko ba a je kotu ba, an haramta mishi aljanna, sannan kuma wuta ta wajauta a kansa. Mun gane ko? Faƙala rajul, sai wani mutum ya ce, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullahi, ko abu ɗan kaɗan ne ni ci na wani? Faƙala wa in kana qadiban min arak, sai ya ce ko da qadiban bulala ce min arak, ta iccen arak, iccen nan da ake asawaki da shi, asawakin gari suke sai zuwa cikin juma'a, iccen biyu ko kama a ce kirya, amma ba shi ba ne arak, amma kuma suna da test kamar shi, kamar ita, amma sanadaran na Makka ya wuce sanadaran namu nan da nisa da test, da ƙarfin test. Amma duka test ɗin in kaji kamar ɗaya ne, amma wannan ya rage percentage da yawa, kila 80 cikin 100 namu bai, nasu 100% cike yake da kalolin nau'o'in test ɗanɗanonsa. To ko da irin wannan bulalan ne, ko da irin ta ne, an haramta ma aljanna. To ya za ka yi aljanna ta dawo halar gare ka? Ka nemi yafiya. Shi ne muka faɗa da zuwa cikin huɗuba, muka ce ka nemi yafiya, Allah ya yafe maka, ko ka je ka biya shi. In ya ce bai yafe maka, ka biya shi, to nawa yake zan biya? In kuma ya yafe shi kenan, alhamdulillahi an huta. Rahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan. وعن أبي بن أميرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي يوم القيامة، كان غلولا يأتي به يوم القيامة. Alaihi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da muka bawa aiki, muka baka aikin yi, muka baka aikin hukuma ta addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jan ragamata, to bayan mun bashi aiki, fakatarna mihyata, sai ya ɓoye wani abu, wani abu ko da abun ɗinki ne, ko abun ɗinki ne, ko zaren ɗinki, ko allurar ɗinki, ya ɓoye saboda zalunci, wai ko da aka raba a bashi nashi kuma ya ɓoye wani abu. Wai wannan kwatanci ne, ko da abun nan bai wuce mihiya ko bai wuce allura ba, in ya ɓoye shi, to.
Ba a yafe mishi ba. Fama fauka ko abin da yake a sama da allura, kana gululan, to wannan ya zama satar yaƙi, ya zama gulul, sata. Ya ci bihi yawmal qiyama, mutum zai zo da shi ranar kiyama. Faqama ilayhi rajul, sai wani mutum ya tashi zuwa gare shi, aswad min al ansar. Wannan mutum yana da launin baki, daga cikin ansar wannan mutum yake, amma yana da launi da baki shi wannan mutum. Mun gane ko? Ka ni anzur ilayhi, ka ce ni ina duba zuwa gare shi. Fakala ya Rasulallah, sai ce ya manzon Allah, aqbil anni amala, ya manzon Allah, ayi min ritaya, aikin nan naku ya ishe ni, ya Rasulullah, da Allah ku aishi kayan ba ni iya. Tunda aka ce ko allura ka ɓoye ya zama gulul, ya Rasulullah, da Allah ku karɓi kayan ku, ba ni iya wallahi, ku aishi aikin, wallahi ma aqdir alayk, ba na iya, ku aishi kayan ku kawai ya Rasulullah. Mun gane? Saboda abun yayi yawa. Faqama ilaihi, na'am.
قال ما
Qala wa malak, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me aka yi, me ya faru, me ya same ka ne, me ya faru? Qala sami'tuka taqulu kaza wa kaza, ce a sun na ji ka ce kaza da kaza, ko kaza aka yi ya zama satar yaki. Qala wa ana aqulu al'ana, sai ji bari maimaita ka ji, bari in sake faɗi ma ka ji wanne ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manista amalnahu ala amal, duk wanda muka ba aiki, falyaji bi qalilihi wa kaseerihi, to ya zo da kaɗanci da mai yawansa. Kada ka ɓoye kaɗan, kada ka ɓoye mai yawa. Duk abin da muka baka ka yi shi duka duka 100%, ba kaɗan ba babu kaɗan, ba yawa ba kaɗan, duka ɗaya ne a wurin. Ka yi shi yadda ake so, kada ka rage ɗan kaɗan, kada ka rage mai yawa, da mai yawa da mai kaɗan duka ɗaya ne inda an yi rage. Fama utiya minhu akhaz, duk abin da aka baka na haƙƙinka cikinsa, kai kuma sai ka karɓa haƙƙinka. Kamar yadda ya zo a ruwaya Abu Dawud da manista amannahu farazaqnahu minhu rizqan hasan, duk wanda muka ba aiki muka bashi arziki kyakkyawa, muka yanka mai abin da za mu bashi, sai ya karɓi wani abu, to ya zama gulul gare shi. To mun dai mun baka, ka karɓa. Wa ma nuhiya anhu inta, duk abin da aka hana ka to ka hannu gare shi. To compare this hadith with our today's activities. Bob, ka dibi ayyukanmu ne, ka dibi wannan hadisi ka gani akwai bambanci misali da abin da annabi ya faɗi, duk abin da aka ba mu ko muka rage cikin aikin da ya zama gulul, irin abubuwan da muka ragewa. Sai ya zaɓi wancan bawan Allah sahabi ya ce ya Rasulullah, ban yi aikin na gwamnati, ai min ritaya da Allah, na aje daga yau, na aje aiki, ba na iya. In dai ka ɗauki ɗan kaɗan da mai da hukuncin ku guda cikin aikin gwamnati, da Allah ya Rasulullah, in dai a karɓi aikin nan ba na iya. Kuma shi kenan sai ya aje, kuma aka hutar da shi, shi kenan ya ci gaba da harkokin kasuwancin sai ya huta. To yau me mafi yawan masu ɗaukar wani abu kaɗan da mai yawa? Inda ya kayan ofis ne, sai ka ji wani yana fassara mishi ko wasu malamai za ka ce ai kayan jama'a ne, kayan gwamnati ne, ai na jama'a ne, har shi ma yana faɗin haka, ai kayan mu ne. Ta amma kayan ku haka ake ɗiba? Na yadda kayan ku ne, kayan gwamnati ne, kayan jama'a, to amma haka aka ce a ɗiba? In ka ɗiba, na ɗiba, wani ya ɗiba, abun yana saura, gwamnatin tana saura, sai ai ya so so kenan. Ai kayan gwamnati aiki ake wa mutane da su, abin da zai amfani kowa. Shine ma'ana ya zama kayanka, ya zama kayana, saboda an yi min titi na bi ka bi, an yi mini asibiti na shiga ka shiga, an bani ruwan sha na sha ka sha, an bani wuta na ga haske ka ga haske. Shine kayanmu na gwamnati. Gwamnati ta muna aiki, in ta ce ta raba muna, to baya isan mu, kuma za mu zama barayu, kuma za mu zama cimakwanci, ba mu yi aikin komai. Ko ba haka ba? Sai za ake cewa kayan gwamnati a yi aiki da su kowa ya amfana, kada a ba mutane. Amma su masu aikin sai a biya su albashi. Mun gane wannan hadisan duka suna da ban tsoro, suna da ban tsoro sosai da duk wanda ke son kyaukyawan makomarsa. Gaskiya gara ya je zuwa neman halalinsa Da ya tsaya zuwa kwasa da satar kayan gwamnati. Duk da malamai suna gyara hanya, domin wasu malaman kasa abin da suke faɗa, wai cewa suka yi mai samuwa ya ba da ya fi mai samuwa ya canye baya ba ku kaga an ƙara mai lamba, an ƙara mai giya, an ƙara mai wuta. Ya yi ta kwasar kayan gwamnati, ya ƙin aiki, aikin da ya kamata a yi, ya yi diversion da kuɗi a je a kashe su, su kuma a ba su. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa tambayar mu za a yi dukanmu. A bar mutane kayan da yake kwasa, ya bari a yi aikin nan da aka yi submission a kansa. Don submission ne aka rarraba, bayan an ba da approval sai a zo a rarraba a ƙin aiki, ko kuma a fara a yi shi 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 kenan sai a bari. Shi kenan.
Na samu aiki.
Eh?
Na samu aiki ina ɗan waƙa yabo ya.
To yabo ne ake, to wurin ga muku wata kisa. Ni kenan an ban wani aiki a inda nake aiki. Amma bayan na ce na fara aikin, cewa aka yi in dawo ba ni da hankali. Sun ce ai bai yiwu. Bai yiwu. Wai in dawo wa ta ce ina. Ina. Sai da kuma ni aikin. Aiki ne aka bani na gyaran kotuna. Sai da na ce wurin gyaran na fara an kace in bari. Ya ce ba yi ba. Wallahi malam sai na gyara. Sai da na gyara tsaf. Sannan ni dawowa ta. Kuma an gaita ga illa ina misa ne kowa bai yi ba gashi ya samu kaza ya ce ba damu. Da mu da su duk za mu waye gari wani lokaci ba mu da. Iya ta kenan. To yanzu ba labarin nake ba ku ba mai abun. Wasu ma har sun yi ritaya sun tafi. Sun tafi ma abun ya kare suna roƙo. So ka gani ko? Wannan shine saboda haka mu tsaya mu yi aiki tsakani da Allah, mu yi gaskiya. Ita amana ba ta azuwa malam, ina gaya muku. Amana ba ta azuwa. Ba ta azuwa. Komi yawan ta fa karewa take. Kuma ka dibi yanayi ka gani na waɗanda suka ci amana. Allah na yi ma jinkiri ya baka lokaci mai tsawo, amma dai bai zama. Wani kuma za a jarrabe shi tun da wuri-wuri sai ya anshe mai abubuwa. Rahu Muslim, Imam Muslim shi ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka wannan hadisi gaskiya sun ba mu tsoro a sha'anin aiki. Ba ma barin aiki na gwamnati amma mu yi takatsantsan. Mu tsaya ga halaliyar mu, mu nisanci duk abin da yake haramiya ne. Mun gane, in ko mun samu wata hanya da ta fi wannan sai mu bari. Kamar mun samu wata kasuwanci babba kaga sai mu bari. Yana kwabarin yana iya muna buƙatar mu ta yau da kullum, alhamdulillah sai mu bari, sai mu ba wasu wuri su ma su zo su ɗana. Wannan shi ne. Kuma ne ya kamata mu tsayar da wannan karatun sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya kaddara muna sai mu yi da kai ƙarshen babu din. In akwai tambayoyi sai a yi. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.